أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Yan uwa, barkamu da juma'a. Yau alhamdulillah 3 ga watan Ramadana, watan Shawwal kai, hijira 1444, a hijirar manzo Allah da 45 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Jiya muna cikin karatu sai abun nan ya ɗauke mana, ba mu samu muka kammala abin da muke faɗi ba. Muna cikin wannan karatu na dausayin Ramadana wanda muka faro ta cikin azumi. Idan ba manta ba, a jiya muna magana ne kan ayar cikin suratul Tauba har yanzu, cewa wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Cewa Sayyidina Abu Zar al-Ghifari ya saba da sahabbai wajen fahimtar wannan sura, wannan ayar. Shi a wurinsa wannan ayar wato tana nufin ta fassara masa umarnin da Annabi ya bai sallallahu alaihi wasallam cewa ya daina kwana da kuɗi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kwana da kuɗi, kuma ya gaya masa, ya masa wasu ya daina kwana da kuɗi, sai ga wannan aya. Me kenan? Aya ya fassara take ko? Wanda ya sadda aya ya fassara ta alaihi salatu wassalam. To da haka shi sai ya bi ko ina yana wannan wa'azi. Mun faɗi yadda Sayyidina Usman ya nemi a dawo da shi nan Madina, suka tattauna, ba a fahimci juna ba. Daga baya wata riwaya ta ce Usman ya nemi ya koma Rabza da zama, wata riwaya kuma ta ce a shi ne ma ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa in ya ga gini a Madina ya tsawo ya kai dutsen Sala, to masifa ya kusa zuwa garin, ya kaura. To bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaura ya koma Rabza. Kuma da ya koma din sai ya zama da ya koma ta Rabza din sai ya zama a nan ya ƙarasa rayuwansa. Ya rasu hijjatan shekara 32 zamanin Usmanu. Ya zauna wurin shi da bawansa da matarsa ta yaron shi. To Imam Bukhari ya rawaito mana hadisi a Kitabul Ilmi cewa wani mutum ya je Rabza, ya ga Abu Zarrin yana zaune da bawansa, kayansu sak kamar uniform, suna zaune a wuri ba gane waye bawa waye mai gida. Wata yi bawan ma fi shi ba, sai a ɗauka shi ne mai gida radiyallahu anhu. Ha, akar maka Allah lafiya, ya aka yi haka? Ya ce me ya faru? Na ganka da bawanka ba za a gane waye ba, kun zauna kun jeru. Sai ce haka ne, akwai dalili. Ya ce wata rana cacan baki a da wani ɗan uwana musulmi, to mutum baki ne, to sai na gaya masa magana bai ji daɗi ba, sai kai ƙara na wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun faɗa. To faɗan nan da ya mun, ni kuma sai na ce innaka imrun fika tace ya Rasulullah, a yanzu makamin nan nawa, wato har yanzu imani na da saura bai gyaru ya kai har yadda ya ce ƙwarai kuwa sai ka yi wa kanka jinya dole. Sai na ce to ni kuwa ni na san yadda zan hukunta kaina. Daga nan ɗau alƙawari in dai mutum ya gani da bawana ba zai bambance mu ba. Kalma ɗaya ta manzon Allah ba, kalma ɗaya innaka imru'un fika jahiliya, kawai sai ga ta canja kamanni. Kuma mutum ya make resolution cewa from now going forward har mutuwa ga irin rayuwar da zai yi. Kai, annabi babba ne sallallahu alaihi wasallam. Kalma ɗaya jama'a ta canja masa yanayi. In fact, da ya sauka garin Rabza ma ya samu bawa ne mai dakacin garin, ƙauye ne. Wani bawa ne da Usmanu ya naɗa shi ne mai karɓan haraji, mai karɓan jangali da sauran da abubuwa da ake. Shi yake shugabantan wurin tunda cikin mamlaka ce ta musulunci, amma bawa ne baƙi. Da lokacin sallah Abu Zarin ya sauka a gari sai ce taqaddam ya Abuzar, taqaddam ya sahiba Rasulillah.
Bismillah mallan Abu Zarin, bismillah sahabi manzo Allah, zo ka ja mu sallah. Sai ce la, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li isma wa ati wa in ta'ammara alayka abdul habash.
Allah.
Annabi ya ga mun kaji kabi ko da ka samu kanka inda bawa dan Habasha yake sarauta yake shi ya ce ba da annabi ya san zan dawo hannunka ƙarshe ba. Ba da annabi ya sa ƙarshen rayuwa na zan dawo hannunka ba zai mu wannan wasiyan ba. Da haka yanzu idan na ja ka bi kenan ban bi umarninsa ba, kai zaka ja mu bi. Abu Zar ya fi shi fahimta addini, shine sahabi, shine annabi ya koyawa kai tsaye, amma wannan bawa shi ya ja. Da wannan haka ya rayu. Ran da zai rasu mun sha faɗa ina tsammani ko rasuwarsa ya ba da mamaki. Ya ce wa matarsa to yau sai ku shirya, yau zan rasu, kuma yana so ki ɗaura abinci saboda idan na rasu akwai waɗansu jama'a da su zo su halarci jana'izata, su za ki ɗaura abincin ba ni ba. Ka ji abincin makoki ba, wanda zai zama gawan ne yake cewa ɗaura abincin kafin ma ya rasu, na masu jana'iza, masu karɓan, masu gaisuwa. Dama abin da waɗansu ke inkari sai ce wai me yasa ba su rubuta makoki da ya dole a rubuta makoki in dai wajen jana'iza an ka abinci an ci ya zama abincin makoki ko ba shine kukan mutuwan ba. Abu Zar radiyallahu anhu yasa aka ɗaura abincin. Mata ta ce ni ba ban ga alamun mutane ba, ta ce kai karki damu, ni da masoyi na manzon Allah, khalili na, badadi na, ya dube mu a gabansa ya ce ɗaya a cikin ku zai rasu a daji inda ba kowa, wata jama'ar musulmi za ta zo ta halarci jana'izarsa. Ya ce duk na bi waɗanda annabi ya gaya mana aka tare da su duk a birni suka rasu, yau saura ni kaɗai gani zan rasu, ni ne. Ya ce mata ni ne, karki damu, kuma in sun zo ki ce ina gaishe su, sannan ki ce musu bayan gaisuwa na roƙe su na haɗa su da Allah su tsaya su ci abincin nan, sannan bayan sun yi jana'iza kenan. Kuma haka aka yi. Allah na karɓar ransa, ba a daɗe ba sai ga Sayyidina Abdullahi ɗan Mas'ud da jama'arsa sun dawo umra, sun biyo hanya. Sai matar ta fito aka tsaye da su, ke ga ɗan uwanku Abu Zar Allah ya karɓe shi. Suka za su kamar jana'iza, suka shirya, suka kwashe iyalan shi, suka kai Madina, suka danka su hannun sarkin musulmi Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, cewa gashi Abu Zar Allah ya karɓe shi. To yanzu a nan wurin kusan za a ce haza ma kana sulli anfusukum wa zuwan inna iddata shuri, maganan Ahlul kitabi ya kammala. Surar ta yi da'ira huɗu ne. Akwai da'iran arna masu bautan gumaka, bara'atu minallahi wa rasuli ila allazina ahadtum minal mushrikina. Da'ira ta biyu Ahlul kitabi, qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal min allazina utul kitaba, dukkan su Yahuda nasara. Shi zaki buƙatar yahudu uzairullah wa qatil nasara almasihullah.
Na'am.
Ana ji? Da'ira ta uku ta fara daga ya lazina amanu malakum idza qila lakum firu fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. To ita ma a ciki zaka samu da'ira biyu, ta musulmi amma ko to a ciki wa mimman hawlakum min al-arabi munafiquna, su za a ita zazzariya da wa minhum wa minhum wa minhum man yalmizuka fi sadaqat wa minhum allazina yuzuna an-nabiyya wa minhum man ahada Allah la in atina min fadlihi wa minhum Ibn Abbas ya ce wallahi suran nan bata gushe ba tana wa minhum wa minhum, sai da muka ɗauka kan ta kare sai ta nuna mun gida gida, za ta nuna mutu ta Alhaji wani makocin wani shi ma shi ne munafiki ne. Duk tsura ya ce ku kuntum tusammunaha al-tauba wa nahnu nusammiha al-fadhiha.
La.
Ko kuna kiranta surar tauba, muna kiranta sura mai tonon silili, saboda wa minhum ɗin nan nata ciki ya ɗuri ruwa, an ji wanda suke wa minhum sai wani ya ce to saura ni. To kaga a da'irar musulmi akwai da'irar munafukai kenan. Wa mimman haulakum, kaga an matso kusa. Wa minhum wa mimman haulakum wa min ahlil Madina. Ana ji?
No.
Allazina takazu masjidan diraran, cewa wa akaruna murjauna, har da wa akaruna fa a ciki. Wa akaruna tarhum wa akaruna, wannan wa ta bari ne na gida ko na waje? Ga wa minhum, ga wa akaruna, ga min ahlil Madina, ga min ma haulakum. Me take so ta ce? Ina ta kai mu? Ana gane saboda tsorata. Sai ta kare da alza min qatilul ladzina yalunakum, na kusa da ku kuma minal kufari wal jinukum gilza. Ana ji ko? To sura ce mai daɗi ƙwarai da gaske, duk Qur'ani akwai daɗi, amma wajen tajallinta na jalala da kuma ban kwana da annabi da al'umman duniya da ita, musamman a fagen yaƙi, a fagen jihadi, da ita annabi ya ban kwana da duniya. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aya bata Qur'ani da daɗi, amma wannan ayan ta sa mutane kuka. Allah fa ke cewa annabi ran da duk Allah ya dawo da kai gida, in ji Allah bai dawo da annabi gidan. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin min, duk da Allah ya dawo da kai gida zuwa ga waɗansu daga cikin jama'un da suka ƙi fita yaƙi da kai, fasta'zanuka lil khuruji fa qul lan danu'ara takhruju ma'i abadan wa lan tuqatilu ma'i aduwan. Ba za ku ƙara fita da ni yaƙi ba, za ku ƙara yaƙan wani maƙi da ni ba, kowa ya maƙiyin ku. Kamar ce me zafi haka? Sai ce innakum raditum bil qu'udi awwala marra faqudu ma'al khalifin. Za mu zo wurin, ba mu zo ba insha Allah. Za mu cire darussa da yawa, zan kawo amsala a cikin Qur'ani a wurare daban-daban inda in Allah ya ce ku fito ba ku fito ba, za ku zo kuna neman fitowa kuma ce ba za ku fito ba. Tun ma kafin annabi ya zo sallallahu sun zama na annabawan baya, zai ce ku fito ku zo. To ƙarshe in ba ku fiton ba zai ce to ku zauna, faqudu ma'al qa'idina. To za ku zo kuna neman fitowan ma ya ce ba za ku fito ba kuma. Da yanzu ai ku kuke son fita, ɗazu shi yake so ku fito, kuka ki ko yanzu kuke son ku fita, to haka ba ku fito, sai ku zaman ku. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, cewa surar ta ƙare ta fara da malakum. To da ta zo malakum ɗin abu mai daɗi, ya lazina amuninci da umarni take farawa. Qatilul lazina ya zama ammi billahi wa rasuli, ya zama na atiyu Allah wa atiyu rasula, ya lazina amanu kutiba alaikum siyamu, kutiba alaikum, ka gane kisasu, ana gane. Amma wannan ya lazina amanu da zargi ta fara da malakum, tankaɗe da rere za yi. An gama da wanda ba musulmi ba, yanzu an fuskanci masu da'awar musulunci, zargen su za a musu mene? Tankaɗe da reraya. A tankaɗe su wane ne, ana ganewa su wane ne, su wane ne ya kamata, su waye musulmin kirki, su waye munafukai. Shi yasa aka dube su duka, ba a ware ba duka, har na kirkin, har Abubakar da Umar, an ji alzina amanu kan kowa ya shiga, har wanda ba su dakiran ba fa, wanda suka fito yaƙin. Malakum idza qila lakum firu fi sabila isaqaltum ila al-ard. Dan me in an ce maza maza ku fito jihadi saboda Allah sai ku dakire, ku yi ƙasa, ku yi nauyin jiki, ba ku son tashi. Araditum bil hayati dunya min al-akhirah, kun yadda da rayuwar duniya ne akan lahira, shi yasa to ku sani ba ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Shi rayuwar duniya nan ba wani abu ne ban da wani dan daɗi dan kaɗan. Illa tanfiru, in dai kuka ki fita ku je jihadin nan, to ku sani azibkum azaban aliman, Allah zai azabtar da ku azaba mai tsani, wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma zai canja ku ya kawo waɗansu masu zuwa, wala tadruhu shay'an, kuma canjin ba zai cuce shi da komai ba, ba ku ya cutar Allah da komai ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ka ga wannan faɗa, wannan jan kunnen, wannan razanarwa, ba wanda aka cire abu ne, kowa aka yi wa kan mai uwa da wabi. To yanzu ne za a fara tantancewa, a ware waɗanda na kirki. Abin mamaki sai ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru thaniya ithnain. Kaji wanda ya fito da aka zo screen shine na farko da ya fita, shi thaniya ithnain ɗin nan Abubakar kenan. Izu ma fil gari iz yaqulu sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Sai zama da aka zo screen a imani a ware shi da munafinci, Abubakar ya fara fitowa, inna Allah ma'ana, saboda sadaukarwa da yi. Za mu tsaya a nan da yake daman ƙara ne na jiya, Kuma ga lokacin masallaci ya kusa. In Allah ya sai mun zo a gaba za mu ɗora daidai inda muka tsaya insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aqdim dal azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum.